Jam'iyyar DLA ta nuna rashin jin daɗinta kan soke belin da aka baiwa ɗan siyasa kuma mai fafutukar kare haƙƙin jama'a, Omoyele Sowore, tare da tsare shi a gidan yari. A wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na ƙasa Samuel M. Mimi ya fitar, jam'iyyar ta ce duk da tana girmama doka da kuma hukuncin kotu, bata gamsu da matakin da ya kai ga ɗaure Sowore ba. Jam'iyyar ta ce a wannan lokaci da Najeriya ke fuskantar matsalolin rashin tsaro, garkuwa da mutane, ta'addanci da kuma tsadar rayuwa, ɗaure Sowore zai ƙara jawo damuwa a tsakanin al'umma. DLA ta kuma bayyana cewa a tsarin dimokuraɗiyya yana da muhimmanci a bar mutane su faɗi ra'ayinsu, su soki gwamnati kuma su ringa tambayar shugabanni kan yadda suke gudanar da mulki. A ƙarshe, jam'iyyar ta buƙaci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da hukumomin shari'a da su yi adalci tare da mutunta ra'ayoyin masu adawa. Tana mai cewa mafita ga suka ita ce kyautata shugabanci da inganta rayuwar jama'a, ba hana mutane magana ba. Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da kiran da Peter Obi ya yi na cewa Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya sauka daga mulki. Ta bayyana wannan kira a matsayin magana marar tushe kuma wanda bata dace da tsarin dimokuraɗiyya ba. Peter Obi ya buƙaci Shugaba Tinubu ya yi koyi da Firaministan United Kingdom wato Keir Starmer, inda ya ce ya kamata ya ajiye muƙaminsa saboda gazawarsa wajen cika yawancin alƙawuran da ya ɗauka kafin zaɓe. Sai dai mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya ce wannan kwatanci bai dace ba domin Najeriya ba ta amfani da tsarin mulkin majalisa kamar Birtaniya. Ya ce a Najeriya ana zaɓar shugaban ƙasa ne na tsawon shekaru 4, kuma jama'a za su tantance aikinsa ne a lokacin zaɓe. Fadar shugaban ƙasa ta kuma ce jam'iyyar APC ta samu gagarumar nasara a wasu zaɓuɓɓukan da aka gudanar a kwanan nan, abin da ke nuna har yanzu tana da goyon bayan jama'a. Dangane da tsaro, gwamnati ta ce Shugaba Tinubu ya gaji manyan matsalolin tsaro, amma ana samun ci gaba ta hanyar ƙarfafa ayyukan jami'an tsaro da amfani da sabbin dabaru. Ta ce an kashe 'yan ta'adda da dama tare da ceto mutanen da aka yi garkuwa da su. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, fadar shugaban ƙasa ta amince cewa tsadar rayuwa na damun 'yan Najeriya, amma ta ce hakan na da alaƙa da matsalolin tattalin arzikin duniya. A ƙarshe ta bayyana kiran Peter Obi na Tinubu ya yi murabus a matsayin magana ta siyasa kawai, tana mai cewa Shugaba Tinubu na ci gaba da mayar da hankali wajen gyara tattalin arziki da inganta tsaro a ƙasar.
Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta sanar da cewa adadin mutanen da suka kamu da cutar Ebola ya haura 1,000, lamarin da ke nuna yadda annobar ke ci gaba da barazana ga lafiyar al'umma a ƙasar. A wata sanarwa da hukumar lafiya suka fitar a daren Litinin, an bayyana cewa jimillar waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ta kai mutum 1,048. Haka kuma mutum 267 sun rasa rayukansu tun bayan sake ɓullar annobar a yankunan da abin ya shafa. Rahotanni sun nuna cewa a ranar Lahadi ne adadin masu ɗauke da cutar ya zarce mutum 1,000 a karon farko tun bayan ɓarkewar annobar, abin da ya ƙara jefa hukumomi cikin damuwa. Mahukunta lafiya sun bayyana cewa ci gaba da yaɗuwar cutar na zama babban ƙalubale ga jami'an kiwon lafiya da ke ƙoƙarin daƙile annobar. Haka kuma an samu jami'an lafiya da dama da suka kamu da cutar yayin gudanar da ayyukansu na kula da marasa lafiya. A halin yanzu hukumomin ƙasar tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin lafiya na ƙasa da ƙasa na ci gaba da ɗaukar matakan gaggawa domin hana ƙarin yaɗuwar Ebola tare da inganta kulawa da waɗanda suka kamu da cutar. Masana kiwon lafiya sun buƙaci al'umma da su ci gaba da bin ƙa'idojin kariya da kuma kai rahoton duk wata alamar cuta domin daƙile yaɗuwarta cikin gaggawa.
Asusun Ba da Lamuni na Duniya IMF ya yi gargaɗin cewa rikicin da ke gudana a yankin Gabas ta Tsakiya na ci gaba da yin tasiri ga tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Babban daraktan IMF mai kula da nahiyar Afirka, Zaidan, ya bayyana cewa ƙasashen nahiyar sun fara fuskantar ƙalubale sakamakon rikicin da ya shafi Amurka da Iran, wanda ya haddasa tashin farashin makamashi da matsin tattalin arziki. Ya bayyana hakan ne yayin wani taro da aka gudanar a Amurka kan makomar tattalin arzikin Afirka, inda ya jaddada cewa ƙasashen nahiyar na buƙatar ƙarin tallafi domin rage tasirin matsalolin da suke fuskanta. IMF ya kuma ce ya amince da wasu shirye-shiryen tallafi ga ƙasashen Afirka domin taimaka musu wajen shawo kan ƙalubalen tattalin arziki da suka ƙara tsananta sakamakon rikice-rikicen duniya.
Tsananin zafi da ya dabaibaye nahiyar Turai ya tilastawa ƙasashe da dama, musamman Faransa da Belgium, ɗaukar matakin gaggawa na rufe makarantu, tare da rage ko soke zirga-zirgar jiragen ƙasa don kare rayukan jama'a. A Faransa kaɗai an rufe makarantu sama da 800, yayin da wasu kusan 1,800 suka rage lokacin karatu domin ɗalibai su koma gida da wuri ta yadda za su gujewa zafin da ya wuce kima a cikin azuzuwa. Ƙwararru na bayyana cewa irin wannan tsananin zafin na zuwa ne sakamakon matsalar sauyin yanayi da ayyukan ɗan adam ke haifarwa, wanda ke sanya yanayin zafin a duniya ya zarce yadda aka saba gani a irin wannan lokaci. Ƙasashen sun ce sun rufe makarantun firamare da sakandare ne domin kare ɗalibai daga cututtukan da zafi ke haddasawa. Kamfanonin jiragen ƙasa sun rage gudu ko soke tafiye-tafiye saboda fargabar cewa layukan dogo na ƙarfe za su iya lanƙwashewa saboda tsananin zafin. Zafin na haddasa gobarar daji mai haɗari a ƙasashe irin su Faransa, Fotugal, Sifaniya da Girka, wanda hakan ke tilastawa al'umma tserewa daga muhallansu da kuma rufe makarantun da ke yankuna. Hukumar Lafiya ta Duniya ta nuna damuwa kan yadda tsananin zafin ke haddasa matsalolin lafiya ga mutane da dama, musamman yara da tsofaffi.
Amurka ta sanar da sassauta takunkumin da ta kakaba wa fannin man Iran bayan ci gaba da aka samu a tattaunawar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu da ke gudana a Switzerland. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya bayyana cewa Iran ta amince ta baiwa masu binciken shirye-shiryen nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya damar komawa ƙasar domin gudanar da aikinsu. JD Vance ya ce ɓangarorin biyu sun kafa tubalin cimma yarjejeniya ta ƙarshe, yayin da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baqai ya tabbatar da gudanar da tattaunawa kan batun nukiliya. A gefe guda, shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa mashigar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa a buɗe ga zirga-zirgar jiragen ruwa bayan rufe ta da Iran ta yi a farkon rikicin da ya haifar da tashin farashin makamashi a duniya. Matakin sassauta takunkumin na zuwa ne bayan yarjejeniyar fahimtar juna da Tehran da Washington suka cimma a makon da ya gabata domin ci gaba da tattaunawar samar da zaman lafiya da warware takaddamar nukiliya.